أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu bibiyar mu, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon shiri namu wanda muka sa masa da suna A Faro Daga Tushe. Shiri ne wanda zai haskaka mana yanda ake koyar karatu da rubutu da baƙaƙe na Larabci. Wannan shi ne darasi na farko, wanda a darasin yau za mu yi darasi na farko, wasalin sama. Za mu yi magana akan wasalin sama, shi ne fatha. Idan aka ce wasalin sama, haka yake a saman harafi, shi ne ake kiransa da alfatha, ma'ana wasalin sama. Shi ne fatha a saman harafi. Ƙaddara wannan shi ne harafi, sai a zo saman harafi sai a ɗora shi haka, a ɗora shi haka. Shi ake kira da alfatha, wanda ake kira da wasalin sama. To yau a kan shi za mu yi karatu insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya yi mana jagora. Wannan shi ne darasi na farko, don haka sai ku zuba ido, za mu fara. Na'am, ga wannan harufai guda biyar da muka rubuta. Wannan na farko shi ake kira da A. Kawai duk inda ka ga wannan a cikin darasin da muke yi, kawai za ka kira shi da A. Shi kuma wannan za ka kira shi da wa. Shi kuma wannan za ka kira shi da ra. Shi kuma wannan za ka kira shi da da. Shi kuma wannan za ka kira shi da ra. To wannan su ne darasinmu. Wannan A shi ne sai aka ɗora ma A ta boko gata. Wannan wa, sabida an mata wasalin sama. Wannan ra, wannan da, wannan ma. To a ƙa'idar koyon shi ne malami wannan kawai zai koya ma. A, wa, ra, da, ma, ma, da, ra, wa, a, wa, a, ra, ma, da. Ɗalibi ya tabbatar da ya iya. Idan ya iya kuma, kuna biye da mu ku kwafe. Idan kun juya, kun rubuta, to sai mu yi haka. Sai mu yi haka. Sai mu ce mece ce wannan? Ita ce ma. Wannan fa? Da. Wannan fa? Ra. Wannan fa? Wa. Wannan fa? A. Da already ka ɗauke hotunan na boko da aka sa ma, to yanzu an goge. To don haka wannan duk inda ka ganta A ce, wannan duk inda kika ganta ko ka ganta wa ce, wannan duk inda ka ganta ko kika ganta ra ce, wannan duk inda ka ganta ko kika ganta da ce, wannan duk inda ka ganta ko kika ganta sunanta ma. To, sai muka ce yanzu za mu yi misalai. Za mu yi misalai. Wanda kuma insha Allahu kowa da kansa zai karanta wannan misali. Na farko muka ce wannan mece ce? Ita ce A. Sai muka ɗauko ta muka sa ta a nan.
A. An ganta? Wannan kuma muka ce wa, sai muka ɗauko ta muka sa ta a nan. Wannan kuma ra, sai muka ɗauko ta muka sa ta a nan. To in ka haɗa me zai baka? Ina ga idan ka haɗa ko kika haɗa, kika karanta ko ka karanta, zai baka awara. Zai baka me? Awara. Wannan shine abin da zai baka, awara. Da fatan ana biye da mu. Misali na biyu. Misali na biyu. Wannan shine misali na ɗaya. Misali na biyu. Da fatan dai ‘yan uwa ana biye da mu. Sai mu ɗauko wannan gata sai mu sa ta a nan. Ita ce a. Kar su haɗe. Sabida wani sai ya rikice, bari mu ɗan ba da gap. Wannan ita ce a. To sai mu aro wannan kuma sai mu sa ta a nan. Da, sai mu ɗauko ta kusa da ita sai mu sa ta a nan. Ma. Idan ka haɗa me zai baka? Wa zai karanta? A karanta. Zai baka adama. Adama. To kaga kenan muddin ka gane wannan darasin, to za ka iya haɗa kalmomi barkatai a matsayinka na wanda kamar bai iya Larabcin ba, na'am, karatun Arabic ba. Kuma a haka in dai kuna biye da mu, wannan shine darasin farko, za mu kai ku har gun da za ku iya buɗe Alƙur'ani ku karanta da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya mana jagora, ya mana muwafaƙa. Misali na gaba, sai muka ɗauko wannan wa, sai muka ɗauko wannan da. Kaga idan ka haɗa zai baka wada, wada, zai baka wada. Wannan kuma fa rawa, rawa, rawa. Wannan kuma fa zai baka awa, awa, awa. To haka, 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 haka za ka yi ta harhaɗawa, za ka yi ta harhaɗawa, ki ta harhaɗawa har ki haɗa da yawa. Allah Ubangiji ya mana muwafaƙa. To, sannan bari mu yi wani dogon rubutu mu ga ko wani zai iya karantawa. Gashi. Kaga in dai kana bibiyar mu ɗan uwa, ‘yar uwa, wala za ka iya karanta cikin ƙanƙanin lokaci, tunda ka san wannan ita ce a, duk inda ka ganta a cikin nan ana nufin a. Wannan ita ce wa, wannan ra, wannan da, wannan ma. Sai ka duba, eh, muna da harafi guda uku, akwai a, akwai wa, akwai ra. Kaga nan za ka ce awara, warawara, awara, warawara. Wannan kenan. Na biyu, misali na biyu. Gashi. Shi ma kaga awara da rama, awara da rama. Misali na uku. Misali na uku. Misali na uku, wada adawa, wada Adawa, wada, adawa. Misali na huɗu, misali na huɗu shine kusan za mu ce misali na ƙarshe. Misali na huɗu. Shi kuma gashi nan Adama da wada, Adama da wada. To ‘yan uwa, wannan shine darasin farko, kuma duk dai ƙoƙarinmu shine al'ummar musulmai su gane cewa babu abin da ya kai karatu ko rubutun Larabci sauƙi muddin an tsarkake niyya kuma an maida hankali. Allah Ubangiji muke roƙo ya saka mana da aljanna, ya sa abin da muka yi daidai a mizaninmu wanda yake kyawawa. Allah ya tsarkake niyyarmu, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wanda suke bibiyar mu a TikTok pejinmu, to wannan shine pejinmu na Facebook insha Allah za a iya bibiyar mu domin mu ƙaru da juna. Ɗalibai ne mu, kada in ce muna ƙoƙarin zama manya-manyan ɗalibai. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.